Ya sayyadi, yau mara bacci kake? Eh, to ai dole ne a yi mana. Eh, ai na da ƙoƙari a tafi makarantar boko tun safe.
Za a ba a zuwa makaranta.
Ai cikin jarraba suke.
A to jarraba ba aiki bace ma.
Ba komai ma.
A jarraba ma yanzu ai ba bacci. Ai dan makaranta ba bacci malam. Ai dan makaranta kaga ya gama shekarun nan 22 babu bai samu aiki ba. Wala ai yayi asara. Haba malam, shekara 20 ana kana yawo malam. Eh, sai kuma an dawo gwamnati ya kamata baka mota. Eh, yanzu shi coci nan da zai karantawa malam ba a biyan su. Ai ba tashin hankali irin wannan. Eh, koyarwa a ce kuma malamin makaranta ba a bashi kuɗi ba wata 3. Wannan ba dole ya bashi ba. Haba malam, ai za mu ke godewa Allah da Allah bai samu zama yan boko ba. Yanzu dan boko ne ni yaya. Har girman nan nawa yanzu yau sai dan in ta zage zage.
Kana leba.
Yau ne wata 3 baka ban kuɗi ba, in na zo na dinga tura ma a ba sai da Allah ya ba. Allah ta yi hankali za mu yi. To kaga ga mun sai ka ga muna ta karɓa. Eh, in matan ne ma haka za a ba mu su. Eh, ga sunan wani ga yarinya ta muna son haɗa zumunci ko yau sai da wani gaya. Billahi da ce to sai na zo na ganta.
Allah.
Eh, mala ya ga santa abin da take nan makarantar ku. Take zuwa nan mu yarinya ya fara haka na santa kuwa. Eh, ya fara ce karama ce kuma amma. Eh, wallahi Allah tana da kyau shirya haka da wani hanci haka sosai da gira idan ta kuma na dan ni da yake na karanta mata na san su da in ka ga mace idan fari fat ka duba a gani kaga ce zai koya ma jaraba karatu ne ya zo da giran nan haɗaɗɗiya kunnanta bai zama ƙanana ba ina shi ba mai faɗi ƙwarai ba haka dai tsakatsaki hannunta nan ba dogo ba ne. Eh, haka dai gashi bai mai a to in ka ga mace da dogon hannu barauniya ce.
Doguwar hannu ba.
Eh, nan na ta duk abincin da ta ci, duk abincin da ta ci nan ba zai ɗaga ba. Eh, haka za ka kira karangu nan ɗuwawanta kuma bai zama burkutu burkutu ba haka a haka dai haka dai nan tsaftsaftsaf haka nan kuturin kuma ga faɗi nan cinyoyinta ba sirara ƙwarai ba da ɗan kauri kauri. Eh, can dunduniyar ta wannan nan kar ta zama kamar dunduniyar ba zazzagi a'a haka yan dunduniyar ta wani ɗan saba ya zama na ƙafa ta haka take a tsaye kamar ɗan garbai ba ƙafa kuma kamar ƙafar agwagwa sai wani haka ba a ƙafa ina nuna maka ne dan dai jarin da ka samu bayan Allah ya mayar ma wato ƙafar haka a jere wuyanta nan ba a dunkule ke ba sirr haka gashi a tsaye da eh bakin ta nan bai da faɗi ƙwarai in ga mace da faɗin baki kai da kanka sai ka sallame ta wallahi. Eh, ina ai wani ya taba zuwa ya ce malam don Allah mu je eh zan yi aure ne wata yarinya na gani wata bazawara ce bana 7.
Washa.
Eh, amma don Allah ko ka san ilimi mu je an ganta. Muka je muka tafi to muka aka gaisa aka komai kawo naira 20 ya bata. Je jirma da. Eh, to sai ne wani abu na ban dariya sai dai dariya. Ka san shi Allah rawi har zakara nan da abun ban dariya ka tun wani yara muna zuwa sai dariya. Eh, ko ka taso to sai na ce to Alhaji ka zo ka ce ban gaya ma dan Allah to kar ka aure ta. Budurwa ce? Na ce a'a.
Ta buɗe baki.
Ba ganin sai dariya ba bakin ta ina da faɗi ƙwarai. Yau baki na ruwana da baki na ce a'a. In ka ga mace da baki ba za ku bakin ta ina da faɗi ƙwarai. Ka ga yarinya za ta yi dariya ka gano wannan haƙorin nan to rabu da ita. Yo ai malam ni ko ni wannan karatun na bai shige ni ba. Na yi to shi kenan. Kare shige ka. Eh, ai ba mu santa ba, ba zina muke ba, amma wallahi nasi ya nuna mana abin duk da masu take cikin shida.
Haka ne fa.
Eh, ba ga shara ba. Sai ga na ga ya ga aure ko goro ma bai kamun ba. Na ji awo. Eh, zan hana shi aure ja.
To bai kama goro.
Eh, bai kan goro ba. Aka je aka kwana da gari ya waye sai rubuta mata takarda ce na sake ki su 3.
A'a. Kwana ɗaya?
Eh, kwana ɗaya. Sannan ya ce ƙara rawi lallai lamarin nan naka na ce a karkace wani lamarin ya mai lamarin na. Ya ga an daura auren. Na ce an daura ce ya ce madalla. Ya ce amma mun rabu. Ya aka rabu ka ce ja ce ai. Ya ce ka ya ce wallahi malam da zo tara da yarinyar nan kamar ka ɗau biro. Idan ka ɗau biro abin nan da ake zuba fetur. Duro.
Wallahi a buɗe duro ɗin nan, ka ɗau wannan biro ka saka kai haka, yaya bakin biron ya gama. Wallahi malam, da ya je ba a saka rasa, sai ya rasa ma ina yake, ina ɗan farari. Eh, zai sallame ta. To da haka mace da ke tana da babban baki, amma idan tsokakke ne haka ba faɗi ƙwarai, in ta ɗan murmushin nan dai za ga nan nata ga wushiriyar nan kuma hannuwanta wannan na ƙafa ɗin nan ya ɗan buɗa haka. In ba ka da kuɗi, zo in baka laƙani. Billahi lazi ka aure ta, duk mutumin da ya ɓata maka a duniyar nan, ko ubanka ne ya mutu kan ɓacin rai, in ka kwana da wannan yarinyar sai ka ji ba ɓacin rai. Kuma wallahi ko ana sanyi sai ka sha maranda. Wallahi sai ka ko in ba maranda yau au yau jibo yau jibo yau yau eh wani haka yake eh jibo au kaga jibo sai kada golo ke riga yana wani jalla. Eh, to ai su ne ake kwana da su, idan an kwana da su gari iwaye ka sha ruwa. Eh, ka fito kuma in ma tsoho ne kai ka ko furfura ce ta so kullo maka sai ta bata, saboda kwanciya da irin waɗannan kullum kyau ka za ka ƙara malam. Eh, amma ga mutum ya yi aure malam.
Allahu akbar.
Ka kunnuwa kamar irin an fere dankali na ina aure. Eh, ana ai mai yanzu wanda ya aure da fitowa ma in dai auren aure ne sai ka ce kai an goshe buɗe kana haske. Eh, saboda ƙanshin yarinyar rayuwa ce. Inda tsohuwa ka aura komai duke ta ta kashe ka. Billahi lazi wallahi yanzu za ka auri tsohuwa ka kwanta da ita a buɗe ƙoƙon gwiwarka aga tsutsa 360. Kuma daga nan zuwa Gawuna sai ka huta ka musu shida. Billahi lazi ka kwanta da tsohuwa kar ka yi lalata da ita, amma ku kwanta numfashinka na dukan numfashinta, ka gama kuta lokacin da za ku kwanta, wallahi in gari ya waye ba za ka yi hannunka ba can. Allah ya rage ka. Ba na anguwar mu ba, na anguwar arewa, wani saurayi maroƙi ne ma ya auri wata mace mai badare, ta shekara ta fi 70, ba ta da haƙori guda ɗaya, wawulo, amma ba tana samun kuɗi ma. Idan nan nata kafira kamar idan mage tangarara, ga samun kuɗi. In suka zo gurin biki malam ta dinga a yage zogale, a yage zogale, a yage zogale. Eh, kaza ana dan hikincin nan sun ba da kuɗi, ana ba ta kuɗi malam, sai tsantsaye ya kwashe shi, sai da shi ina son ka wallahi kaza ka sani ma dan alheri, eh riga a dinka mar, sai ya aure ta. Ka ji ya auri tsohuwar nan ta haifi babansa, billahi lazi ba ma shi ba tukuna. Ana nan ana nan ana nan mutumin da so mutsutsukewa ita ko idan ta zo lambatu in za su wajen biki har wani tsalle take tana direwa. Shi ko wallahi kan zuwa ko isa ya huta so shida. Sai ka ji ciki na mutu wallahi Allah rawi in ce a na yanzu ina nan ina bara ya tsufa ma ita ko ta mutu ya ba zai rayu ba. Duk allurar duniya za a yi mara Allah ba zai tashi ba ya ta kashe shi tsohuwa an ba tsohuwa ka bace da ita ina a ina mata mai zai shekara 80. To ban da rashin hankalin wannan mutum na gidan rediyo, wai ka shiga ka dinga magana ka ce wai a kawo to sai mama da ana sai baba. In dai mutum ina kwanan Malam Aminu lalle ya kawo wannan tsohuwa ta zama ita ce shugaban kasa bandal. A malam ga su sabo bakin zuwo ga Musa Musa baka ci a ɗora wani ko gule a dinga ci a sai gule sai gule, amma sai wai sai da dinga sai mama mama arniya ce za shi na sha sai mama ta zama mamakka. Kai baka da tunani. To ta dawo da zauna gidan Malam Aminu Kano ta shiga ciki mutuniyar bandal. A wannan ba soyayya ba ce, ka bar ta can a bandal din. Eh, wannan kuma wani adan amar, amma wallahi ko ta zo gidan Malam Aminu Kano Allah ne zai je kore ta. Allah kaga dai ni ba dan siyasa ba ne ko Allah sai na kore ta. Ke ko who are you? What is go bandal.
Go bandar. Jalla. Yayin mace in zaka aura ka shawara da malami, ka ganta a tsaye da ƙirjin nan nata na rage ma ƙirjinta kuma kada ya zama mai faɗi fakaka kamar ƙirjin inyamuri. A'a, ya zama nan ƙirjinta dai haka sakaka haka. Yawwa, wannan in kai sai ka ganin to shi wannan ƙirjin in na danna shi ma haka ai ya fashe. Ina ina komai nauyin ka ta ɗauke kan ji Allah. Komai nauyin ka inda duk namiji ya kai da nauyi, yarinya karama kamar wannan wallahi sai ta yawo da kai. Kai ba in dare yayi akan mace kai ai kai kalmami ne. Komai giban ka da tsoyewanka bilai sai ka tana wani haka da kai.
Kare karan mara zaki. Kiyaye mu gaba ɗaya.
Jalla! Bandal.
Lalle wannan shi ne bandal ba.
Wannan yana ce bandal.
Ba shakka.
Eh, ka zo ka samu lakani salfalatin nisa'i.
Allah.
Duk matar duniya in zaka gitta, wallahi tallahi malam sai ka yi mamaki. Sunan wannan lakanin salsalatin nisa'i. In muna jin nishaɗi mukan ɗan fito da shi. Wallahi ba yadda za ka yi ka bullo in a ƙasa kake sai wata mace ta riƙe ka don tsananin zafinsa. Wallahi riƙe ka za ta yi gam. Ya haka ai wani sharifi shi ka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya shekara 60. Ashe a ƙasar sai ce malam an zaɓar irin wannan lakani ina neman wata kamar ni. Sai na ce haba shi kai dai a rubuta ma wala ai tuka sha wannan ba lakanin ka ba ne, zafi ne da shi maganin ka tsoho ɗin nan wallahi tallahi sai kai sai mace ta kunya taka ka bari yara. Ai shawa wala za haka ne da yake abin nan na ita shikenan. Sai na haɗo na ce to na haɗo maka wallahi ni na haɗa mar na ce ka je ka samu ulu karata ya in dai da ulun nan ko baka rataya baka sa a jihu ka gani. Ya fito daga masallaci ashe ana irin wunin nan ya taho mata sai kullo ina tsaye haka ko sai mace za ta wuce sai ta duba ko da aka samu wata mai tsananin sha'awar yana baka jikin garuwa ya dawo daga wazifa ne sai ta yi haka a garin.
A'a. Ya ci ne.
Ya haka ya ce na ba za ka wuce ba wallahi.
A'a.
Maimakon shi zai matsayi ta ita za ta matsayi a garu. Allah ya taimaka sun ku ya wuce a guje shi da. To wallahi da babu kowa a gurin don ta gama gama dattijo ne wallahi nan za a yi a gama. Ka tambayi a mazurin irin da ina nan wallahi da na zo na zauna akan daga yau akan dakali da na zo na zauna da daddare ma wallahi sai da ƴan mata huɗu suka wuce suka dawo. Ya sayyadi ƴan makaranta ne za su makaranta malam mazo sun taho daga ƴan tantu wata nonon ta yi haka wallahi. To muna zaune da mutane sai su ba ƙara wuce mu je gaba ɗaya. Ya sayyadi ya Ustaz na ce a an fito eh wallahi za mu madarsa ta ne madarasar mallam manzo na to madalla masha Allah. Ashe ka kan fito waje ne tana wani na ce na kan fito mana to duka manyan mutane kuma ni muna tare da wanda tije ne wallahi. Eh ashe kana fitowa shan iska na ce ina fitowa wallahi. Mun kura wannan nata wallahi ba da mana da tije na ba Allah sai na shafa billahi ne. Jalla ai ba kama zan ba kama zan ba. To dan na shafa wane ne a wuri ba shi ne eh ba shi ne ke wala a fa ne kyau.
A wai babur ɗinsa ne ya tsaya to yanzu ne jiya.
Hello, sai tsohon babur malam ba muke zancen tsohuwa ba. Ai da tsohon babur, da tsohon bafade, da tsohon dogari. Ai wannan sai ka nemi tsari ga Allah da su. A malam, ka ga ta Malam Usman. Yanzu zan ta shekara 10. Allah. Da biya iri iri daban-daban. Ina karatu ta zo ta wuce, ina kallanta. Sai da na gama karatun sai ta zo. An ce tun da Allah ya harshe ta ba taɓa yin aure ba. Tun tana yarinya take zina. Kuma sai ka wahala. Sai ta bullo ina zaune ina an so mun bala gojen wane ne dabba.
Wai wai shi dabba ina ci sai ga ta zo. Jajir malam, yarinya ce malam. Allah nonon nan malam tantsan tantsan. Ina wuni? Duba na ce lafiya lau. Ni ba kowa ya magana da ni zan ansa wallahi. Ko karuwa ce. Da na ruwana. Inda Allah ya kare ka ba shi kenan ba. Ina wuni? Durƙusawa ma ba irin ta uwarta ba. Ka san durƙusawa karuwa ita gwiwa ba za ta ƙasa ba. Ina wuni? Na ce lafiya lau. Na da Allah. Ha an tashi? Na ce eh na tashi. Eh, bari in ba da sadaka. Nan na ashe nan kuɗi suke sawa. Wallahi sai ta zaro fan 5. Sai ce ga sadaka, na ce a'a. A kai wani. Yo mala mala ana mala ya sadaka ce, na ce to bana so. Ai da karɓar in ka riga ka karɓi kuɗin irin waɗannan sai ta halaka ka. Ko baka samu tarihin gardi ba ne, to bari zan ma an jima. Gardi wai shi baya son mata. Sai inda ya gama in karatu yake inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan. Eh, bari zan ma tarihin sai an jima tukuna. Jalla Allah mana gafara. Eh, au dogo ya ga la kake so ne? Eh, bari in taimaka maka, fan 5 ce wallahi ka ganta. Eh, shi ko gajere sai ce ina inda mata suke. Gajere? A an ga mutum gajere ai ko mata sun san ya ƙoƙari ai. Eh, ai dogo ai ba dama. Jalla. Eh, lakani ne malam mai wai hadawa. Shine ake ce mar. Ai wata rana nan mun taɓa ba da shi malam. Ana ce masa salsalatin nisa'i. Haka suke gaya ma malamai, salsalatin nisa'i. Wato in ya kama mace baya karyewa. Ko mace kuma tana da asiri wanda asirin mata baya kama ta, ƙarya take. Wannan asiri da ake ce masa salsalatin nisa'i, duk malamin duniya na adaba'u ya san shi, wallahi sai ya kama ta. Ba ma kai kai magana da ita ba, su ne za su dinga magana da kai. Shi za ka ce wala ta'lamuhu, kar ku sanar da wannan laƙani salsalatin nisa'i lil fusaqi, ga fasikai su je su ta mugun aiki. Eh, yau fasiki ma da ya samu wannan in ba tsoron Allah ba yaya? Ka tashi nan zakarinka a wando gwabce je kamun 3.5. Eh, wata yarinya irin good evening din. Allah ya bar good evening. Eh, good evening. Na ga ma lokacin da aka tsare mu ɗin nan ko wallahi da layar a jikina, amma duk da haka sai da wata karuwa ta nema na ina ƙala rawi. Sunan wannan irin yan good evening ne, sunanta Izawaka. Ni ban taɓa jin sunan karuwa Izawaka ba sai da nan. Wallahi Izawaka ake cewa da ita. Allah za ta malam, Izawaka ce take magana. Na ce wace ce Izawaka kuma? Wata karuwa ce malam, duk ta shafa irin abin nan kamar baturiya. An kamo ta. Allah ya gafarta malam, har kuma ake kama, ai mu ya kamata a kama, mu masu barna, amma ku masu karatu sai ta zage-zage. Allah da ya tsine wanda ya kama ku. Ga 'yan sanda suna ji. Ya ai su ne 'yan sanda neman tsari suke da su, ai neman rabuwa suke, sai zage-zage. Sai in ta ga babban ta ce shege, ka ga wannan shi ya neme ni naki, yanzu ya zo zai mun tsiya. Kai Allah kiyaye mai da sharrin 'yan gudu ibni. Suna nan tsakanin kino su uke ke a'a wani hotel ne na wajen tashar jirgi ɗin nan. Ka eh An kai kai da Allah kai wai ka tafi yawo, mu gaban mu 'yan yawo.
Casino. Casino.
Casino. A eh ah malama ke eh malama ya san casino. Babar bare aka ga ma kaji inda kai kai babar bare dole san casino. Eh, casino. To Allah ga bata malam, kana shan taba ne? Nace wa iyazu billahi ba na yin taba. To lemo za a karbo? Nace to a karbo ai da kai ne ma. Eh, sanan muna daki ɗaya da kai. Eh, a samu sai a siyo burodi da kaza ko? Nace a je a siyo. Ta ɗebo kaji manyan manyan guda biyu da manyan burodi. Sai na ce malam kuma bismillah. Na ce da wani ɗan sanda ka mana ruwa. Muna kwance mu kawai kamar muna kan bedi. Ya mun riga mun saba da tsarewa. Malam Usman ne ma shi ma an ya tsare shi amma ba kamar ni ba. Ni so 45 aka tsare ni. Har yanzu na ƙi rabuwa da Allah da Annabi. In Allah ya ko ba zan rabu da su ba.
Allahu Akbar.
Jama'a za ku rabu da Allah? Za ku rabu da Annabi Muhammad? Allah mana muwafaqa. Eh, to irin wannan lakani wato shi sa kaga da irin wanda ake so a rataya shi. Ka gani haka zaka rufa ta. An ka rufa ta kama haka to a samu ulu, wannan shine ulu ko? Yawa, in ba ulu a samu jan rumi amma ya zama na ja ne, ka rataya ta duk lakanin da yake jikinka na mata to sai ka cire.
Sai ka cire shi ka ajiye a gida. Da wani za ka samu a cikin kunan yana da lakanin mace fiye da 10 ma, saboda yawan yawan bayarwa da ake. To ko kana da shi a rafi sai ka ajiye. Kuma kar kai magana da kowace yarinya ka ga ikon Allah. Sunan lakanin ka tambayi malamai, salsalatin nisa'i, da turare ake haɗawa. Turaren kuma dan kar ka je ka samo irin wanda bai kamata ba, ka sa ko wani turaren in an sa kai kan ganga za a jiki sai wani dinga da Allah wani shege ne sa turaren nan. Ya wannan ne, da Allah ka tashi gaba mutane, za ka samu mutane amai. To mai tsada ake so, irin ka sallama ɗin nan, to shine yanzu duk ake sa shi. To saboda haka a yau mun soma karatu da wuri kan Malam Usman ya soma. To amma za mu ci gaba da karatun, kuma wannan lakani za mu tabbatar da al'umma manzan Allah. Dan Allah shi ne ya halicci mata, Allah shi ya halicci kaidinsu kuma ya girmama kaidin. Da Allah shi inna kaidu kunna azimun. Duk mutumin da kai an ce a ƙarfin mace, ko ka cika son mata, ƙarya yake yi. Duk wanda kai an ce ga lakanin mace wanda zai samu su zauna lafiya, ya mallake ta, walau kana miskina, ko da miskini ne, ka ga bai kula ba, to zira mai ido. Sai wata rana ya zo gaban malam guje na Allah ga ta malam, dan Allah yadda Allah ya taimake ka taimake ni. Dan ba bala'i a ce malam Allah ya haɗa ka da son yarinya, ita kuma tana kinka.
Allahu akbar.
In ka zo ta dunkum ta zazzare ma ido, kuma ga ka da arziki. Me ni kar ka da zan zage ka wallahi. In kin zagan ma me? To ka tashi ka ban guri. To na yi ina dawo gobe ko? Oho, ko kar dawo ko kar Allah ya saka dawo. Sai ka fito da mai Murtala biyu ka ce to gashi nan. Ai ka rabu da rashin ƙauna malam. Eh, su zube a nan. Sai ka zube, ɗaukewa ko za ta yi. Eh, ai tana son kuɗin, kai ne ba ta so, sai ka haɗa ta da Allah. Wallahi, in kana wannan lakani mijin rabin ne, in ta ɓaci mun fi samun kuɗi, amma mu ba ma so ta ɓaci. Hausa suna cewa rigakafi ya fi magani. To wannan shine, kaga yanzu gashi za mu zo muku da shi, ko kuma mun zo muku da shi gashi na a haɗe, hata turaren ma ba za ka saya ba, saboda taimaka al'umma manzon Allah, wanda Allah ya masa muwafaka ya samu, shine ake ce masa salsalatin nisa'i. Wato in ya kama mace wannan lakanin babu rabuwa. Matar gidanka ce, wata wacce kake nema da aure ne, bazawara ce, baturiya ce, bayarabiya ce, yar makarantar boko ce, a kowace iri ce Allah zai hore maka, soyayya za ta tsananta. Allah mana muwafaka. Ko ba za mu shaddada ga al'umma manzon Allah ba sai an gwada. Eh, in an gwada an gani a zo a yi godiya. Dan wani saboda aure zai so wannan lakani. Wani kuma yana da wata ƴar yarinyarsa yana so su yi ɗan zance ma abin ya gagara, sai zazzare mai ido take. To kaga Allah ya taimake ka, kuma in ka ba wani aro cewa wai mace tana wanda shi kai, to ina da wani lakani mujarrabi, bari in baka aro, wallahi ba zai dawo da shi ba. Da ya ga buƙata ta bayar ce ya faɗi, sai ce ai ya faɗi. To kaga ya yi maka asarar sa kenan. To dole mu dai faɗa ce tamu, dole sai an nemi wannan. In ma ba a nemar ba, ba a zo gurin mu ba, to a je wajen su malaman, aka kuma ikon Allah, Allah a wadudu a ban san musu naira 1. Eh, inna ma'al usri yusra, wanda duk Allah ya sa rabansa ne, to kuma ba ma san ya ajiye, ya maza maza ya je ba a rufa mar. Amma ko da ba za ka rataya ba, a samu wato ulin. Ya kaga yanzu wannan ta daɗe, inda yanzu wajen wani yaro ne zai da ya da faɗi, amma kana nan kana tanadi, ai mace bala'i ce malam. Eh, ai bala'i ce, ba ruwanta da sarki, ba ruwanta da mai kuɗi, ba ruwanta da malami. Malamin ma dan asiri mallake take. Sai da ce ba za, ban yarda kai tafi ba sai ka goya ni. To wani malami zai goya mace, malam yana ta karatu da ita, ba lamari ya dagule ba. Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Eh, to jama'a, muna so za mu ƙara ci gaba da karatun Alƙur'ani saboda mu samu damar mu ji abin da Allah ya faɗa da manzon Allah. Kuma idan mutum Allah ya taimake shi da ka karɓa ka sunsun layar, ba sai ka ƙara mata wani turare, za ka ji ƙanshin yawa. To.
Mu da wajen zaman mu ne, in kowa dawo daga wajen neman abinci, muna musu akan wani abu, amma na addini.
Na'am.
Mutum ne wai ya gina masallaci amma da kuɗin giya.
Yawa.
To idan mutum wai ya sallah a ciki, ya sallah ta?
Eh, sallah ta inganta dan kai sallah a ciki, amma shi ba shi da lada. Eh, ba shi da lada ko misƙala zarrata. Amma wanda shiga sallah a ciki akwai lada.
Amma shi ba shi da lada.
Tambaya ta biyu. Kuma wai ɗa ne aka haife shi amma a zina. To kuma da ya girma sai ya bi hanyar addini.
Shikenan.
To kuma wai
Addininsa ina nan.
To wasu sun ce wai sai dai ya shiga tozon larabi.
A'a, to akwai wani ƙaƙawalai da aka faɗa, na taɓa ganin sa cikin wani sharhi na risala ta hannu, inda ya ce kamar shege wanda aka haife shi amma ya zama mai ibada, to ba zai shiga aljanna da wuri ba, za a je ya tozal arafi. Kamar alƙali adali, shi ma ba zai shiga aljanna da wuri ba, za a je ya tozal arafu. Haka nan kuma mace da bata wuce aure ba, amma ta ƙi yin aure, amma ko ba ta yin zina ita ma. To akwai da inda dai na ga tsarin waɗannan wajen mutum 12 ijera, ya ce duk za a ajiye su ne a tozan arafu, kuma can Ubangiji zai ce kuma ku shiga aljanna la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Jalla. Yawa, ana gajiya. Alhamdulillah. Ribi ya fata. To yanzu mun san ta hijabi, ka san yanzu wani sai ka bashi laƙani, shi ko wannan laƙani ana yin sa ne wato lokacin da riƙin duniya izo, kuncin duniya, ga talauci, ga wahala, ga rashin zumunci, ka ga wanka ina ta arziki amma ya barka tsumma, kana ta wahala baka samu komai. Tun za baka kewaya fadalar garin nan baka samu ko sile 3 ba. To sai a koma ga Allah wannan lokaci, a daina harare-hararen gwamnati, ana gwamnati ta kwashe kuɗi, duk abu ya tsada, oman nan sile 12. Allah ne ya dawo da shi sile 12. Annabi ya gaya mana tuni da araha da tsada jindani min junudillahi, rundunoni ne daga rundunar Allah. Saƙo ne namu da yawa, mu yawaita istighfari da salatin annabi, sai Allah ya warware. Shugaban ƙasa ba zai iya warware wannan ba, gwamnati top ba za ta iya warware wannan ba, illa Allah, sai Allah. Sai mu koma ga Allah kawai. Musifa ce. Oman nan kaji sile 4, amma kaji sile 10. To kaji sile 12, Julaye, Julaye yake ko me? Joyi ya juye. Sile 2 da sisi da yan sile nawa? Sile 7. Allah ke mana ju. Jalla. To ka ganta. Ta ju mana.
Allah ya gafarta mana.
To saboda gudun da take. Kai ne ka tambaya ko? To ka ganta. Wato wannan, wato mahaɗai in ka kada za ka ji ƙila ciki. Joyi sile 7. Kai ko Allah yana ta baka ba sai. Allah yana ta baka. Ba wani, yanzu ba cewa ake yana wahala kuɗi ba, to yanzu wani ba yi. Ba Allah ba kenan. Babu ciniki. Yanzu wani ciniki yake. Ba haka Allah muke ba. Yanzu wannan sababin namu wannan da muke bayarwa din, Allah da kudurarsa iradarsa, ba ga wani bawan Allah ba ya ce wallahi malam ya bullo kenan sai wani baki naira 20. To daga naira 20 dan Allah ya daina baki ne? Gobe kuma sai Allah ya sababa ma wata ƙofa ya samu 40. Ana nan wata zai ga 100. Ba na ki arziki ba, amma dan gari ya waye, tun daga safe ka samu naira. Wannan kuɗin fura Allah yake baka. Kuɗin fura ne. Tun za, amma yanzu ka fito, Allah ya baka naira 40. Da gari ya waye. A wannan ai ba, wannan wata mata ce. Ba za ta ko ina ba wannan. Wannan ta samun kuɗi ce. In kana so, ko ba ka so ka zama mai kuɗi? Yau ta haka ne.
Amma an fi so da ya su kashi na.
Ai haka suke ganganci. Sai ga suna tawili da hayan tsana. Kashe alhaji ya baka wata. Ko wannan mugunta dan haye, yaushe za ka yi arziki? Da wallahi ba za ka yi ba. Allah billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda zai danka ma dukiyarsa kana wulakantawa, kar ka yi tsammanin ci gaba. In kana so ka ci gaba, aka baka amana, gyara. Kana gyarawa, kana nan gaba, sai ga Allah ya baka naka. Amma an baka ana kashe yi mota ko ta tako ba ta yi ba, duk ta lalace, ta buga. Kaga in ta buga, kaga mai motar shine ya ɗau asara. Kama ka nan, kama ka nan, kaga Allah ba ya son wannan. Innal mubazzirina. Mubazzaranci ba kyau. To da dan haye zai tafi daidai wa daida. A'a, ai alherin da zai samu ai da yawa. Mu shi za muke musu gargaɗi ai. Wannan babin yan haye ne. A dinga kula, a nemi arziki daga Allah. Shi wanda kuke wa mugunta sai ga Allah yana ƙara buɗa mar. Yanzu wani yaro na baki wata mota tawa. Dan mugunta sai ki zuba bakin mai. Sai fash. Sai aka ya gani shi, a je a samu inji sabo a sa mata.
Kai kuma yi tafiyar ka, har yanzu bai samu motar ba. Har yanzu ina na a yan kosai.
Subhanallah.
Har yanzu kuma na ce in ka samu mota sai dai ina mutu. A gidan banza malam mu da muke da mugunta. Ai mun san abin da za mu binne maka har ka tafi lahira ba za ka samu mota ba. Ko kuma da maka motar ka fito mu ja maka wata aya ka je ka waɗi. In ba tawa ba ce.
Allahu akbar, haka ne, an baka tsora.
Ya Allah!